إن نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar 16, safiyar Alhamis kenan. Alhamis kuma?
No.
To, lokaci ya tafi. Safiyar Alhamis 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 5 ga watan uku shekara 2026. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 131 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mu albarka, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don manufofin da a wasa ta fatan Allah da nufi. Allah gafarta malamu, kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa kuma mu kare lafiya. Taken karatun shine Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kafin nan ga tambayoyi haka za mu ringa takaita saboda tambayoyin suna ɗan ci mana lokaci da yawa. Wannan cewa ta, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ƙara malam lafiya da albarkar rayuwa, amin." Ta ku kuma gaba ɗaya. Ta ce mace ce take da cikin wata 7, to za a fitar da zakkar kono da na ɗan cikin nata? Eh, an samu magabata suna haka gaskiya, kamar sai na Uthman bin Affan yana fitarwa har ɗan ciki. Da haka in ta fita tana da magabaci, babu laifi gaskiya. Kuma shikenan mutum ya kai ya kuma cewa duk saɓanin malamai, za a fitar ko ba za a fitar ɗin ba. Allah samu dace. Mace ce ta yi barin cikin sati 5, yaya hukuncin azuminta da sallarta, kuma za ta yi wankan tsarki? Haka ne, idan mace ta yi bari ko wata ɗaya ko sati nawa ne, idan ta yi bari to jinin da ya biyo baya to jini ne na biki. Kun fahimta? Jinin biki ne. To duk hukuncin da jinin biki ke ɗauka shi ma shi ke ɗauka. Za ta aje azumi, za ta aje sallah, kuma in ya tsaya za ta yi wanka. Allah samu dace. Wannan ma kaga su tambayoyin da masu tafi sun iya tambaya direct kawai ake tafiya. Wace, "Assalamu alaikum, da fatan malam ya tashi lafiya. Ya Allah sa albarka, amin. Don Allah malam, ina neman addu'o'inku ne, ina neman aiki amma har yanzu ban samu ba. Don Allah ku taya ni da addu'o'i, ina da buƙata aikin wallahi." Wannan addu'a take nema a gare mu da ku gaba ɗaya, aiki take nema ruwa a jallo kuma har yanzu bata samu ba. To idan aikin shine ya zama maslaha a gare ki, ya Allah, wannan ba Allah, idan samun aikin shine maslahar rayuwarta, Allah ka sauri, Allah ka bata aikin cikin sauri, Allah ka mata aikin da zai dace da cikin sauri. Ko ba shi ba ne, Allah ka fi mu sani, kai mai raha ne, ka bata abin da zai fi wannan aikin da take nema. Wannan ce malam don ta ce wa malam, don Allah kai mun ƙarin bayani akan askin ƴa mace, don na ji karatun Malam Daurawa yana cewa mace ko jaririya ce haramun ne a A yi mata aski? Allah ya saka da alkhairi. To, shi ya sani, sai ya faɗi dalilan da ya faɗi haka, ko ba haka ba? Da mewa ya faɗa muku dalili, amma mu dalili muna cewa idan dai jaririya ce, jaririya ba yarinya ba, to hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce ranar 7 duk wanda al-mauludu annabi ya faɗa, abinda aka haifa, ba alwalad aka ce ba. Allah ya ce, annabi ya ce duk wanda aka haifa ranar 7, kamar bature ce maka child, kalmar child me take nufi? Mace da namiji suna ciki, ko ba haka ba? Kaga shi da ce son ko kuma daughter ko yawwa ko kuma mene son ko kuma daughter ko kuma, to irin wannan shine maulud. Duk wanda aka haifa inda yaro ne, to annabi ya ce an yanka mai rago. To me yasa ba zai ba an yanka yarinya rago ranar 7 ba ita ba? Ba za a yi kaza ba. Annabi ya lissafo wasu abubuwa cikin hadisi. Malam Nasiruddin Albani na tattauna matsalar cikin littafinsa Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Ina fatan fahimci wannan abu da wannan malam mai suna Ibn Qayyim al-Jawziyya. Don haka za a yarinya aski in dai jarira ce ranar 7 ga wata, a yi mata kaciya kuma. Da wasu ma suna cewa ba za a kaciya ba, to duka ya zo a cikin sunnan manzon Allah. Wannan kawai wani duniyanci ne yake so ɗauki mutane sai a ce a bari a yi gayu a yi wane ne. Kuma ina jin watakila ba yana da 'ya'ya shi ma dole. Sannan an haifa mashi ya tashi yana gani. Duk wanda aka ba dukkan kuna an maku aski. Wanda Allah azurta da gashinta tana da gashinta, wanda ba ta da gashi ko an ƙi aske ko an ƙi askewan sai ya kakkaɓe wannan gashin. Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne? Ku gaya mana gaskiya. Ita mace mai gashi mai gashin ce, ko an aske sai ya mene? To mara gashin ban an bata da shi fa, duk sai ya kakkaɓe wannan gashin gaba ɗaya. Kun fahimta? Kuma ɗa'a ga manzon Allah ma ai zai kawo albarka cikin rayuwa. Annabi ya ce aske, kai kuma kana nan aske an cire mata gayu. Duk hudda kina ce ai gashi ado ne ga mace. To gashi ado ne ga mace, wannan fahimta ce kawai. Amma annabi ya ce a gashi, a aske gashi, kuma lafazin ya shafi ya mace, ya shafi ɗa namiji. Da haka wannan magana kun ji dai hadisi na manzon Allah cewa a aske gashin ya mace, a mata kaciya, a yanka mata suna, a ambaci sunanta, da dai da hadisin ambaci abubuwan da ake wa yaro ranar 7 ga wata. Allah ka samu dace. Ko? Wannan kunta, assalamu alaikum malam, dan Allah menene hukuncin amfani da counter wajen zikiri? Gaskiya ba daidai ba ne. Kun fahimta? Abinda annabi ya karantar da zikiri, abinda ake zikiri dai ba wai irin wancan da ake dukan ƙirji ake magana ba, ko kamar tasbihi in an yi salloli, ko kuma mutum ya sa kansa wani adadin tasbihi ko takabiri ko istighfar da zai ringa ya sa kansa. To wannan babu laifi. Da kanki zaki ce kika bari da aka yi sallah asuba zan la ilaha illallah kafa 100, ina fatan fahimta, ko kafa 1000, ko zan salatin manzon Allah kafa 1000 lokaci kaza, ko kafa 100 kaza, ko kafa 10, ko kafa kaza. Kun fahimta? In ka kasa kanka, ko wanda annabi zo da shi duk bayan sallah kafa 33 kuɗin nan, ko kafa 25 biyar, to ana ƙirga ne da ƴan yatsun hannu. Manzon Allah aka sa mata ya ce ya mata ku ringa yin tasbih ambatan Allah madaukakin sarki, sannan kuma za ku yi tasbihi ku ƙirga da ƴan yatsun hannunku ne, ku ƙirga da ƴan yatsun hannu da kuma sama anamin ƙarshen hannu, ku ringa ƙirga da ƙarshen hannunku ne. Annabi ya ce abin da yasa na ce muku haka saboda waɗannan ƴan yatsu da su ne za su yi magana ranar alkiyama. To kaga annabi ya fito ƙar ya faɗi mene? Idan za a yi tasbihi a yi da ƴan yatsu. Ko ya ce dalili shine da su za a yi magana ranar alkiyama. Amma duk wanda zai ce zai ce ai a hanya ce ta abu ne na sauƙaƙe abubuwa kaza da kaza kaza, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma hadisan da ake zuwa kafa hujja ce Juwairiya ta tara tsakuwa, Abu Huraira da har cewa suke dan ƙarya wa Abu Huraira wai yana da buhun carbi. Ƙarya da Abu Huraira bai san wani abu carbi ba a rayuwarsa. Da haka zance mafi nagarta a cikin maganin malamai shine carbin nan dai bid'a ne. Ina fatan fahimta. Haka suka shigar da counter ɗin shi ma. Da haka abin da ya dace da mutum shine ƙoƙari da hannunsa. Kuma duk mutum sai ce maka yana mantuwa.
Ko ba haka ba? Zai ce yana manta. Malamai suka ce to in yanzu ƙirga kuɗi ko mai mantuwa, in kuɗi ya ƙirga ba zai manta ba. Sannan mu inda da mu riƙe carbin nan, amma da muka ji bai dace da karantar manzo Allah dan watsi da shi, kuma duk abin da da ƴan yatsun muke. Kai ma an kasa kanka haka zaka yi. Allah san fahimta. Sannan ga wani bala'i da ya danno mutane wanda har waɗanda suka ce ai carbi ɗin irin su Ibn Hajar al-Asqalani, har su sai suka tsawatar cewa amma abin ɗin zai zama a ɓoye. Ba ga mutum shi kenan sai ga mutum ta ɗan sa wani abu a nan, ba shine counter ɗin ba, a ɗan yatsa ana wani ana ta magana ana haka, wai ta zakiru ce ita ma nan. Ko ba ka ake yi ba? Kuna magana ta mimimi da baki, duk wannan alamar yake alamar ƙarya ce, ba Allah aka nufa ba. Wani kuma sai ka ga ya kawo manya-manya kenan, sai a kawo ƙaton carbi, sai a naɗa shi a hannu. Me kake, me yasa ba zai shiga aljihu ne? Dan me in ba zai shiga, me yasa ka nemi ƙatoto? Shin da ƙirgar da ƙaton carbi zai da wani ƙaramin carbi, me bambancin su? Shi girman carbi yana da wani fa'ida ne? Yana da wani wata karama ne ko mene? Dan me zaka nemi ƙaton da bai shiga aljihunka ba? To amma ko da zai shiga, saboda akwai riya, akwai nuna mutane mu na Allah ne, muna ambatan Allah, jama'a ga muku ga masu ambatan Allah, sai a zo sai a rarrataya a hannu, sai ga ana tafiya malam. Wani kuma da yafi wannan ma ba mai ratawa ba, sai ya gan shi da hannu yana tafiya. Kuna ta magana kuma yana yi na ja, ana ta magana kuma yana yi na jin abin shi. Ana haka ko ba haka? Wannan duk ya ce ƙarya ce. Ma ja'ala Allahu li basharin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sa dan adam zuciya biyu ba. Kana zikirin Allah sannan kuma kana mene? Kana tasbihi, kana fira kuma. Ƙarya ne. Wa kullu mashghulun la yushaggalu. Bayan za a yi wani abu ya shiga da za a haɗa shi da wani abu gaba ɗaya, ba zai yi ba. A ce kana sallah kuma kana kasuwanci, zai yiwu? Dole za a yi ko dai sallah ko kasuwanci. To fira kake ko zikiri, ɗaya ne dole zai faru. To kun ga irin matsalolin suka fito a ciki. Wani ma sai nuna maka carbi, ya ce maka wannan carbin in dai akwai shi a duniya, wallahi mu ƙarfin kafarai. Carbi? Ku ga ƙarfin kafarai ina? Yan suna ta kashe mutane. Ku ne ma matsalar, ku jefar da carbin nan, ku karanta aya da hadisi, ku buɗo ilmomi daga ciki na imani, ku yi imani, na aiki ku aiki, ga ku ƙarfin kafarai ba. Sai a tambaye ka da me annabi da sahabbai suka fi ƙarfin kafarai? Da carbi? To hanyar ka ta faɗi. In dai annabi sahabbai ba carbi suka riƙe ba suka ci nasara, kai kuma ka zo ka ce mana carbi za mu riƙe, mutum ce ƙarya kake. Hanyar annabi ita za mu bi ta sahabbansa. Su ko annabi da sahabbai karatun Qur'ani, karatun hadisi, neman wa'azoni, aiki da su, kira zuwa akan su, da shi suka ci nasara. Ina fatan fahimci wannan abu. Na sha wani ce wallahi ina da wannan abun, wallahi mun fi ƙarfin ka. Ce Allah gafara, ba abin da ku iya mana. Ga wani duk mun ce mun karyata shehunan ku da waliyan ku, mun ce ƙarya suke, ba sa ba da aljanna, ba sa gafara, kun kasa mana komai. Ina fatan fahimci wannan abu. Ga manyan malaman ne sai shiga lafta laftan motoci suke, malam kun kasa ƙwace masu, kuma sun ce shehunan naku ƙarya suke yi. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So a gurje ai haƙuri. Wannan shine gaskiya. Tasbiki yake ƴan uwa musulmi, ko da wasu ce ya halasta, sai aka ce miki ga manzon Allah abin da ya ce ayi da hannu. Idan kina da hankali ya kamata ki kyakkyawan zabi. Me kyakkyawan zabi a nan wajen? Yi da hannun ko kuwa abin da malamai suka ce? Yi da hannun shine zabi na gari. Allah ka samu dace. To da mu amanta ba, a jiya a wannan sura mai albarka mun fara bayanai game da kissar Annabi Nuhu alaihi salam, wanda wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance Allah ya fara buɗe mana ita ne da bayani akan abin da ya shafi tauhidi ko? Malam, zaka iya ɗan ƙara karanta mu dan mu tashi akan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
فإذا استوى.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Na'am. Allah ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Lalle mun aiki annabi Nuhu zuwa ga danginsa, da ya je ce da su, fa qala, ce ya qaumi, ya ko dangi, ibudullaha, ku bauta Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da abota abun bauta in ba shi Allah din shi kadai ba. Afala tattaquna, shin ku ba ku jin tsoro ne? Idan kuka bauta wani ba shi bai fushi da kanku, abin da zai biyo baya, ba ku jin tsoron haka? Faqala al mala'u, sai manya manya a gari suka ce, su ne al mala'u. Muka ce mala'u ya haɗa jinsi, ba jinsi ne guda ɗaya ba. Mala'u su ne suwa? Masu mulkin gari, masu kuɗin gari, masu influence a cikin gari, su ake cewa mala'u. Zaka suna da haɗuwa, suna saboda suna da common abin nan, suna da wani abu da ke suke karewa su duka. Suna karewa shine su tattaka talakawa su ƙara ƙarfi. Da haka mala'u sai suka yi mitin, sai suka ce kai, wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, mala'u da suka kafirce a cikin jama'a sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan ba kowa ba ne face dan adam irin ku, ba kowa ba ne face dan adam irin ku. Ba suke so aiko musu? Ina fatan fahimta. Illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum, so yake ɗaukaka akan ku, so yake samu ta falala, ya samu maziya, ya samu faɗa aji akan ku, ya zama shi ke faɗa aji kawai. Walau sha Allah, idan da Allah ya so abauta masa, yin walau sha Allah an yi ubada, da Allah ya so abauta masa ai la anzala mala'ikatan, da sai ko mala'ika, shi su mala'ikun zo su yi wa'azin, su ga mana Allah ya ce kaza. Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalina, wannan ma ba mu taɓa jin wannan labarin ba, iyaye da kakanni ba a taɓa yin wannan magana ba, a ce wani mutum kawai zo ce Allah ya aiko shi. Wanda ita ce amsar da mala'u suka faɗawa annabi Nuhu a karan farko. Suka jefe shi da abubuwa kala-kala. Abu na farko suka jefe shi da mene? Cewa bashar ne, ɗan adam ne, da haka ɗan adam bai kamata ya yi wa'azi ba. Wannan cikin suran Qur'ani Allah ya maimaita cewa a Inda a ce a bayan ƙasa, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minal mala'ikati minas sama'i malakan rasula. Allah ce da a ce mala'iku ne ke yawo a bayan ƙasa, ai da sai mu sauka masu da mala'ika ɗan aiki. Amma ku mutane ne, ta za mu aikon ku da mala'ika? Ta ya wannan interaction ɗin zai gudana? Inda aiko da mala'ika mu sai ce mene? Mu ba ma gane magana mala'ika. Haka za su ce. Allah ce to da mala'iku ne a ban ƙasa sai mu aiko musu. A wata al'am kuma Allah ke cewa to ai in ma da za mu aiko mala'ika ma fa, shi ma mala'ikan da sai mu sanya zama lallaba, sai mu juya shi ma zama mutum. Ko da Jibril za a aiko, dole sai Allah mai da shi mutum dan a ji daɗin mu'amala da shi, magana da shi. Dan Allah ka ji kaddara yau a ce za ka ringa mu'amala da saniya, a ce ita ce annabiya. Ta za wannan abun? Kaga abun bambaran bai kenan. To a hikima Allah sai sa annabawa su bar ga jinsin waɗanda aka aiko mana, su ne mutane. Ina fatan fahimta. Da haka in ƙwallo da kyau kenan, wannan ba wani abu ya suka jefe shi ɗan adam ba sai girman kai. Abin gaba zai bayyana maka girman kai ne kawai. Dan suka ce mene? Yuridu an yatafaddal alaikum, so yake kawai samun falala. Ashe kenan abin da yana su fi ji kenan shine kada wanda suka rena ya zama shi ke faɗa abi kuma a ji abin da faɗa dole. Domin ma'anar ka'ida da annabi shine ka bashi kai bori ya hau, ka miƙa kanka gaba ɗaya sai inda kace kai. Isa ko ga mu 'yan salafiya, in ka ji hadisi ana cewa to wannan hadisin zai yi aiki da shi kuwa, to ba a wajen 'yan salafiya ba ne. Inda ka ji ana cewa tantama wannan hadisin za a yi aiki da shi, to ba wajen 'yan salafiya ba ne. Amma mu inda hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah, in sako ne annabi zo da shi, wallahi mu mun yadda ka'in da nan, sai dai in abin ya fi ƙarfin mu, amma mun yadda za mu yi aiki da shi. Ina fatan fahimta. Shi yasa mu makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya, duk wata sunna ta manzon Allah in ka zo sai ka auta da ba ka da hauki a nan wajen. Ko da abin da mutane ke kyama suka kama zai mu ana yi a nan wajen. Shi yasa aka ta tabuza da malamu Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, da mu ko da muke ba sa muna tashi. Na fata mun ci abin nan. Muka zo ana sallah ana sakin hannu yarab, muka ce annabi riƙe hannu yake haka ya ce kuma haka yake yi, haka dukkan annaba ke za su sallah riƙe hannu suke yi. Wasu ka ce to ai Maluku bai ansa ba, a Malikiya babu, in aka yi haka za a huta kenan, akwai alamar gajiya. Muka ce ko ka ji mu da annabi ya ce a riƙe, to ba mu kai kasan ba hutu ne ko ba hutu ne? Kan annabi ya ce a kwance za a sallah ma ina ruwanka? Tsakanin da Allah fa in ka da annabi gaskiya ne, in ya ce to an ga kwanta ya sallah, ba kwanta annabi ya ce a kwanta ba in ba ka da lafiya, ina ruwanka? Aka yi ta kaya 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 har muka kada su. Yanzu aka yadda har ƴan Jos ɗin ma daga baya sun yadda ito in mutum na buƙata ya iya sawa, amma dai a yadda Maluku ma yana da hujja kuma bai da hujja. Ina fatan fahimta. Da Allah ya ce annabi ya ce a ciki, haka aka tanan ta babata da mu a wajen akan wani abu. Suka zo aka zo aka ana jizatin istiraha, aka yi ta rikici a wannan abin shi ma. Muka ce sai an kawo mana inda annabi ce ka aiko kuma bai ba, akwai da inda ya turo wannan abin. Ga dai hadisi kin Bukhari, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ga sanan annabi yana jinsatul istiraha, shine in ya taso zama kafin ya tashi sai ya dan zama jim sannan ya miƙe. Aka ce wai sai da annabi ya tsufa sannan yake wannan abu. Eh, wasu da sun ce ƙarya ne ba, a wasu suka ce ƙarya ne. Ina tuna malami ya rasu, wani malamin ya koya mana tafsiri da Hayatul Islam da kuma kaba'ir, Allah ji kanshi da rahama, ba sai na ambaci sunan shi ba. To da aka zo malam, aka zo aka fara tarkatarkar nan, aka zo sai zo aka ce to a tattauna. Muka zo da Bukhari, shi ya ce babu, aka buɗe Bukhari ga inda Abu Amr bin Salma, in annabi zai tashi za kana fi wutir min salati lam yanhad hatta sai qaida. Bukhari babu ya kulla abu haura ne gudana a cikin Bukhari. Da ya buɗe littafin ya kalla ga karatun sai ce kai, wannan littafin Yahuda suka rubuta shi. Wallahi malamin sunna kuma garin nan malam. Ina fatan fahimta. Allah sarki, wanda ya jagorance mu a lokacin shine Malam Nasiru Mahmud, shi ma malamin mu ne, hafizahullahu ta'ala. Sai ce to amma malam, kai ne malamin fa kana kantar da mu hadisan nan, kuma ka zo ka ce Buhari Yahuda suka tura shi, to malam lalle da alama baka san hadisin manzon Allah ba. A aha, Ya ce ni Nasiru, ni in je jami'a in karanta digiri ABU ta ce na iya, ka ce ban iya ilimin hadisi ba. Aka yi ɗan hayaniya dai nan wajen. Daga baya dai malam da ya gane ya yi kuskure a cikin lamarin. To haka aka yi ta wannan abin. Muka zo muka karanta annabi yana sallar da takalminsa. Muka zo muka ringa sallar mu da takalmi saboda annabi ya ce ayi. Annabi cewa ku ringa saba Yahudu da Nasara, ku ringa sallar takalmi, su ba sa sallar takalmi. Annabi cewa a saba Yahudu da Nasara, an ringa sallar takalmi. Muka zo muna yi, mutane suka ga kyama har dan ba a yi rikita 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 da rikici yawa ne. Malam Albani ce to ku tsaya, ku daina zuwa masallacin su kuna sallah takalmi. Idan Allah ya ba mu namu sai mu. Shi yasa sai ga mutum ya shigo takalmi na wajen ga kafe ɗin mai tsada ya wuce, babu mai jin komai, ba kuma zai ce mishi dan me kai. Na annabi ya ce domin mu wannan sunna tafi wannan kafe ɗin a wajen mu, tafi wannan kafe ɗin, tafi wannan tiles ɗin. Tabbatar da wannan sunna an ga aiki da ita. In an taba mun tace a duba Abu Dauda, a duba Tirmizi, a duba Bukhari, a duba Anas ya rawaito, Abu wani ya rawaito, ya fi mana wannan kafet ɗin wallahi. Tabbatar da sunna kwara ɗaya. To kafet ɗin mene? Wasu gabace ita kafet ɗin tana sa in shi sallah ne? Ko za ta sa in ba ta za a ce sallah ba ta ansu ba? Tana ƙara lada ne an yi sallah akan ta? Ku ba na amsa. To haka sallah takalmi fa akwai ƙarin lada, akwai ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. So alamar yadda da annabi annabi ne to shine ba da kai bori hau gaba ɗaya. Ku duba daga cikin mizar da Abubakar ya samu, sai na Abubakar shine iya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai annabi ya faɗa to Abubakar shikenan an yi an gama. Shi sa da aka zo sulhun Hudaybiya, S S S S, aka zo aka ce haza ma salaha Suhail bin Amr, sai ya ce mene? Muhammad bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haka Ali ya rubuta. Suhail bin sai ce ba mai da wannan ba, inda mai da Rasulullahi ne da ba mai yake shi ba. Sunan shi zaka sa zalla, sunan shi Muhammad dan Abdullahi. Ali ya ce wallahi ba zan goge nan ba, da sai dai a yaki akan wannan abu. Annabi ya ce Aliyu ka goge, ya ce ya Rasulullahi sunanka ina ba zai gogu ba. Annabi ya ce ka goge, na ce amma in ka ki wata kai ma zaka fada ci wani yanayi irin wannan ko wanda ya fi shi. Nuna mun wajen, aka nuna manzon Allah, annabi ya goge wajen. Na annabi ya karatu da rubutu ba, annabi ya goge wajen. Umar ta yi zo ce ya Rasulullahi, a jahiliya ba mu ɗauki iskanci da kaskanci ba, can da muna bautar gumaka, yanzu muna bauta Allah mahaliccin mu, wasu su wulaƙanta mu, an sa sharɗi kaza, an sa sharɗin cin mutunci kaza, an sa kaza, ina fatan fahimta. Abubakar ya ce kai ba ka da shi manzon Allah ba? Ce eh na da manzon Allah. Ce na ruwanka, ilzam garza Rasulullah, ka bi abin da ya ce kawai shikenan. Ai wahayi ake mashi, kai kuma ba a maka wahayi. Ce to na ji sharɗa, amma ga maka muna gani a ce ba za mu shiga ba. Ai wallahi ta rikice. Abubakar ce kai ka saurara, manzon Allah ya ce da kai kaza. To har annabi ya ce dama ya mafarki mun shiga Maka, to ina magana farki? Yace annabi ya ce maka yau wannan shekarar ko ba ka jira ma za ka gani. Sai da shekara ta kewayo duk hikimar manzon Allah ta bayyana, sai da Umar ya kama goshin Abubakar mai kiss, ce kafi musanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da manzon Allah ya rasu, wa'annan tsayawa akan karantawa manzon Allah ya taimaki Abubakar, da kuma har yanzu muna cin gajiya wani abin da Abubakar yi. Dan da tun a lokacin ba a san fauda da za a samu ba, rudani. Don Abubakar ba da so manzon Allah, wannan ya ce Abubakar bai mutu, amma manzon Allah bai rasu ba, in ji wa ne? In ji Umar. Ya ma zara takobi ne, duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu to shi zai fara zuwa kabari. Ga takobi zarariya, kuma an jingunjungun, wasu kuma su ba sani gaskiya ne ya rasu bai rasun ba, wasu su ruɗe. Ga yanan dai an jingun jingun, a zahiri dai alama kamar duk ba sai da ya rasu ba. Sai da Abubakar yana can anguwa shi sallah asuba, da ya je gidan manzon Allah ya tafi can, aka je aka sami aka ce Abubakar ka zo fa gari ya rikice, an ce ana cewa annabi ya rasu ko bai rasu ba. Abubakar ya taho da sauri, yana zuwa shigo masallaci, shige gida, ya je ɗakin ƴar na Aisha, ya dubi manzon Allah a kwance, ya bincika irin ilimin sa na kimiyya gane mutuwa, ya tabbatar da manzon Allah ya mutu. Tafa Ko in ce manzo Allah ya rasu, amma duk in an ce ya mutu ma dai larabci ne, ba wannan ba ne, sai dai ladabin Bahaushe sai ce wani ya rasu. Ina fatan fahimta. Ya sumbanci manzon Allah, ya kuka, ya kuka, domin shi ya tabbatar da manzon Allah din ya rasu. Ya share hawa, ya fito fili, ce to jama'a, ga bayani. Umar, kai zauna tukuna. Umar ya banza da shi. Umar zauna. Umar ya banza da Abubakar. Mutane duk suka daina kallon Umar, da shi kadai ake kallo za ta kwabi, saboda dama shugaban nasu bayan manzo Allah shine Abubakar din. Sai suka dawo ɓangaren Abubakar suna kallon shi. Sai jama'a, eh to ku sani fa duk wanda yake bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa inna Muhammadan qad mata, manzo Allah ya rasu. Wannan sun ji duka. Ko da yara sun kunna bidiyon wannan tarihi sai na Umar ana zuwa sai ce me har yau in ka ji abin sai ka ji abin ya daki zuciyarka. Haka ne ko ba haka ba? Sun yi ƙoƙari fa sahabbai ma fa ɗaukan wannan ne ba ƙaramin ƙoƙari ba ne fa. Kana tare da manzon Allah ka rasa malam Albani da ya rasa, ai mun daɗe ban ko kiran sallah Abu Ammar muka yi sai mun fashe da kuka. Kiran sallah kawai, ballantana mu ba hanya nan wajen. Akwai wanda suka daina bin hanya tsakanin mu a nan wajen, wannan titin da aka wannan ta'addanci din, wani ma ba zai iya kunna karatun malam ji ba. To da kuma da suke zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abarrun nasi. Abubakar ce to wanda ke bauta manzon Allah, annabi ya rasu ba. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda ke bautar Allah, Allah yana nan da rai fa, ba mutuwa yake ba Allah. To ka kaman an ce to ina dalilin ka? Sai ya fara jawo ayoyi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Muhammad ba kowa ba ne face manzo. Manzanni da sun zo sun mutu su ma. To shi ma din idan ya rasu shikenan sai ku dai fasa addini. Wanda ya fasa ba zai da Allah ba, amma wanda suka dage Allah ya saka masa alkhairi. Shikenan kawai yayi salati yayi abin nan, shikenan sai abu ta kuma Umar ta faɗi. To shine ba kowa sai fara kuka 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 kuka, gari, mata, yara, gaba ɗaya duk gari rikici. Duk inda ka bi sai ka ji ana kanta wannan ayar. Gashi duk sun haddace ta, ba su gane karatun ba sai shi dattijan malamin nan, shi da sai na Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Aka ce fa ka annan nasa lam yakunu ya'rifuna anna Allah anzala aya. Kai ka ce mutane ba san an saukar da aya ba sai lokacin. To abubuwan da manzo Allah ya tsara kafin ya rasu, tafiyar jihadin Usama, tafiyar kaza da kaza da kaza, aka nemi a canza. Abubakar ce wallahi ba za a canza ba, duk abin da manzo Allah ya ginda ina haka za a yi. Suka kawo hikimomi da basirarsu, kuma mutanen kirki ne irin su Umar din Abdurrahman dan Auf, Sa'd bin Abi Waqqas, Zubair bin Awwam, Usman bin Affan. Suka haɗa kan cewa Abubakar ya canza wasu abubuwa saboda wasu abubuwa da suke tunani. Yanzu in an kwashe sojoji Usama an tura su yaƙi can ƙasashen Sham, mu a nan gashi wasu sun yi ridda za su kawo mana hari, ya za mu kare kanmu? Don haka ba wai an fasa ba ne, amma Abubakar ka ɗan bari mu gama da abokan gaba na kusa tukuna, sannan sai a wancan abu. Abubakar ce wallahi ba za a kwance tutar nan ba tunda annabi ya ce za a fita, to sai an fitan kuwa. Aka yi gumurzun bayani, ya ce wallahi sai an tafi, kuma shine shugaba. Suka ce to yanzu mun yadda za ka fita, za a fita din, to amma dai a canza soja, a canza kwamanda, a sa wani gwarzon soja, tunda a yaƙin farko an gashe mana gwarazan sojoji guda uku, an kashe Jafar, an kashe tsaga abu abin nan a
Abdullahi bin Rawaha.
Abad bin Rawaha, Sai Zaid bin Haritha, duk an kashe su.
Zaid bin Haritha.
To yanzu wannan ɗan yaro ɗan shekara 16 yana zai iya wannan yaƙin? A samu kamar Khalid ko Anas ibn Malik, abin nan wannan Bara'u bin Malik da sauran su sun iya yaki sosai. Abubakar ce wallahi ba za a canza maganar manzo Allah ba, shi manzo Allah ya ba, to ko ɗan shekara mai shi zai tafi. Sai kuma zuwa na ya ce dole sai an yi. Ai suna tafiya sai albarkacin sunna ya bayyana. Duk wanda suke shirin kawo musulunci hari, tiriyan tiriyan ana tafiya ana tafiya, da sun ga wannan rundunar ta wuce, ƙura ta buɗe, sai Allah ya sa tsoro cikin zukatan wanda suke shirin kawo hari a Madina din. Allah sa kun fahimta. Albarkacin bin sunna duk sai tsoro ya fara kama Larabawa gaba ɗaya. Ce waɗannan mutanen akwai abin suka taka, amma ba ka bai daga mutum annabinsu ko sati bai ba ce ga sojoji sun fita yaƙi, aljanu ne su. Aka zo aka fita, aka je aka ciwo nasara, aka abin nan. To ma'ana in ka ce ka yadda wani manzo ne, to shine waɗannan mutanen ma suka fahimta. In ka ce wani manzo, ka yadda annabin Allah ne fa, To shikenan, kai duk wani mukami naka ya sauka, duk wani girma naka ka ajiye, shine babba. Sai sai ce yuridu an yatafaddala alaina. To amma Annabi Nuhu so yake samu falala akan su? A'a, ya zo ya isar da saƙon Allah ne. To lazimin haka kuma dole zama shi ake bi. Kuma haka din rahama ce daga Allah a gare mu. Allah samu dace. Wa qala al malu min wa qala alladhina kafaru min qawmi ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allah. Suka ce da Allah so sai ya saukar da mala'ika. Mun bayani cewa hikimar saukar da dan adam shine dan mu samu daɗin mu'amala da shi. Suka ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Suka ce ba taɓa jin wannan labarin ba a iyaye da suka gabata. Wannan shi ma duk ba hujja ba ne na kin an san manzanci. In huwa illa rajul bihi jinna. Suka ce ba wani mutum ba ne shi face mutum da akwai hauka tare da shi. Bihi jinnatu, suka ce wa akwai hauka tare da shi. Fatarabbasu bihi hatta, ku jira shi, shine tarabbus, ku jira, ku yi tsimaye, ku sa ido a kansa, hatta hin, har zuwa lokaci zai bayyana muku abin da muke faɗa. Qala rabbi ansurni bima kadzabu. Annabi da yawa wa'azi wa'azi sai ce to ya Allah ka taimake ni saboda ƙaryatan da suka yi, saboda ƙaryatan da suka yi, Allah ka taimake ni. To ina annabi wannan addu'a din? Ba farkon wa'azin shi ba, ba wai daga zuwa ce masa ibudullah malakum ilahin gairi suka karanta ne masa ba, sai da aka shekara 50,000. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, shekara 50,000 yana musu wa'azi, wa'azi da safe, wa'azi da rana. Wa inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai wa inna ma wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara. Haka ga musu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum idha wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. To ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Haka fa tayi ya tauna wa'azin. Aka ce ya kira su inni kullama da'awtum, duk sanda kafa lasifika ina wa'azi, ja'alu asabi'ahum fi azani, sai kaga suna sa hannu wai kan masu ji. Mutum zai wuce wajen masallaci na ko inda nake wa'azi, sai mutum sai ya sa abin nan, sai ya kawo riga irin hulan nan, sai ya rufe kanshi, ba zai kalle ni ba, zai ji ba, saboda bala'in kafirci. Malam ya ce na bayyana da wa'azi, na bi su gida gida, na ɓoye, na yi juye, na yi hikima kaza ɗin na yi, kuma na je musu ce musu ku roƙi gafara Ubangijinku, don mai gafara ne zai sauka muku da ruwa, zai ba ku ƴaƴa, zai ba ku dukiya, zai muku kaza, me zafi haka? Amma ba abin da ya faru sai izgilanci ma tsakaninsa da shi da wulakanci. Yayi yayi, to sai ce ƙarshe shi ce mene? Fada arabahu anni magalubun fantasir. Sai ƙarshe Nuhu ya addu'a cewa ya Allah, to fa mutanen sun fi ƙarfi na, Allah ka sa mun hannu, Allah ka taimake ni. A wata yake cewa mene? Rabbi la tazar ala ardi min al-kafirina, ya Allah kakka ban mutum ɗaya cikin kafirai. Wai shekara 50,000 mutum na wa'azi, sai da Allah siffanta shi da wata siffa, fa innahu kana abdan shakuran, cewa annabi Nuhu bawa ne mai godiya, mutum ne mai haƙuri, amma aka kai shi bango har sai da yawan da ce la tazar alal ardi min al-kafirin da yara, Allah kakka bar mutum ɗaya a cikin kafirai. To shi ne fa Allah ce to za mu ji abin da Allah ce shi kenan, to ba komai, an sha addu'a ka. Yawan kun fahimci wannan abun ko? Allah shi kyauta. Wa nan ne ce rabbi surni bima kazzabun, ya Allah ka taimake ni saboda ƙarita da suka yi. Fa auhayna ilaihi, nan take muka wahi zuwa ga annabi Nuhu, anisna'il fulka, cewa Nuhu ka je ka sana'anta a jirgin ruwa, ma'ana iya kafinta kenan, cewa ka je ka jirgin ruwa. Sai je fara sara bishiyoyi, yana sara bishiyoyi, yana yin kataka, yana katakaye, yana gina, yana ta mene, yana ta kera wannan jirgin ruwa din. A suratul Hud ne ko? Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, lokacin yana wayasna'ul fulka, yana cikin aikin kera jirgin ruwan, kullama mala'a alaihi mala'un min qaumi, duk sanda wasu manya cikin jama'a suka wuce suka gan shi, sakhiru minhu, sai sun ga mai iskilanci. Me suke cewa? A'a, Nuhu aikin wa'azi ya gagara, an koma kafinta, to in ka gaba ni ma akwai kujeru na sun lalace. To ai da wannan kake tin da mai rikici da kai ba. Ai kana da abin da aka arziki ma ka tsaya kana fama da wannan abun, da mun saka sarkin kafintoci, Kullama marra, sai suna ta mai izgilanci, sakhiru min. Allah ce kullama marra alai, duk sanda suka wuce to sai sun mai izgilancin nan, ba daɗi. Amma me ce da su? In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Idan kun mana izgilanci za mu rama mu, akwai ranar ƙin dillanci da ma kuma cewa abun ko. To shine sai Allah yake cewa wa yasna, sai ce fa auhayna ilayhi an isna'il fulka, muke wahayi ga cewa ka kera jirgin ruwa bi a'yuna, da idanunmu, wa wahayina, da wahayinmu. Ma'ana za ka kera jirgin ruwan nan da sa idanunmu, sun kuma za mu yi kama wahayi yaya ya kamata jirgin ruwa ya kasance. Fa idza jaa amruna, idan al'amarin mai zo, shine ranar da za a hallakar da mutanen, wa farat tanur, kaga tanda ruwa, tanda waina, ruwa ya kullo a cikinta, to fasluk fiha min kullin zawjayn, ka shigar da, shine fasluk adkhil min kullin, daga dukkan jinsin halittar Allah, zawjayn, ka fidda, ka shigar da mutum, mana mata da miji. Ma'ana bancin mutane suka yi imani da shi ‘yan kaɗan, to sai ka nemi akuya da bunsuru, rago da tinkiya, sa da saniya, duka. Wato kun ga kafircin da ke shafa har dabbobi ko? Me dabbobi suka yi? Su suna da imanin da Allah, amma kafirin sun ja musu. Amma da haka annabi aka ce duka jinsin abubuwa duka mace da namiji ɗiba. Duk bishiya ce a ɗauki mace da namiji, wane ne duka, mangwaro ne mace da haka aka ga ɗiba. Annabi Nuhu yana ta ɗiba yana sawa, yana ta ɗiba yana sawa, suna ta mai izgilanci. To kawai shikenan sai ga mene kuma? Sai ga mene? Sai ga wa yake da suna? Tanda ƙura ya buzo a cikinta. Annabi mai zan sa wannan mutanen kuma. Shikenan sai Allah ya ce mene?
Wa ahlaka.
Ƙasa ta kece da ruwa, sama ta zubo da ruwanta gaba ɗaya. Bala'i, kana zaune a ƙafarka sai ka jira ɓuɓɓul yana karo da ƙafarka, yana ɗaukar ɗaga ka ƙul, kana daddagewa. Kam haka nan da nan gari ga kuma sama ratatar ruwa na ta zuba kawai malam. Hikima abin da Allah ya masu kenan. Kafin ka ce aka ko ina cika da ruwa, jiragen su ma ba za su iya tafiya akan ruwa ba. Wanda suka haye kan dutse, dutsen ya je har ruwan ya bi su har can. Yana tafiya a cikin jirgin ya ga ɗan shi, ya ce, "Kai yaro, ka zo kai imani ka hau jirgin ruwan nan, nan kaɗai tsira take fa." Wani ce, "Oh, ni ba zan shiga jirgin ka ba, ban imani da kai ba, a ƙarshe ne zan shiga jirgin ka. Ga wani waje can kan dutse, can zan haye ruwan nan, bai aka ba zai kai can ba." Annabi Nuhu na ta mai wa'azi, "Kai yaro, wannan fa ruwan ba irin ordinary ruwa ba ne fa, kaka ɗauka akwai mai tsira cikin ruwan nan fa." Kai kawai Allah ya fahimci cewa ɗan nan ba mai imani, kawai sai wata kumfa kawai ta kaɗa Annabi Nuhu can, shi kuma ɗan ta wajen da shi, sai ɗan ya halaka, ya mutu kafiri. Ya iya Allah ya kaddara mai haka. Ba wai ya kasa wa'azi da shirye da shi ba ne, amma Allah bai rota ɗan shirya ba, saboda nuna mana cewa dan kai babanka wane ne, dan babanki wane ne, daidai ka cikin addini, kaka ce ni dan wane ne. Kai ƙoƙari ka koyi halin wane, ka koyi shiriya din, ka san addini. Allah na iya jarraba mutum ya iya yin shi, kuma Allah ya sa dan bai shiri ba ko ƴar bata shiri ba, akan samu haka. To kaga sai annabi ya zama kamar ne abun ɗebe kewa a kai. Jama'a, kuma ci wannan abu, Allah shi kyauta. To a ƙarshe haka annabi Nuhu ya shiga tafiya da wannan ruwa ɗin, ya shigar da su illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum wa ahlaka, su ma iyalanka ka shigar da su cikin ruwan, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai dai waɗanda kaddara Allah ta gabata akan su, shine sabaqa alaihi alqawlu ay alqadar alkauni, kaddar Allah ta gabata akan su cikin iyalan naka, shine matar shi da kuma ɗan shi guda ɗaya. Allah ce wala tukhadibni fil ladina zalamu. In ka ga haka ta faru, kada tausayi ya kama ka, ka ce za ka magana kan azzalimai, ka ce kuma me yasa, ai da an yi kaza da kaza da kaza. Kawai ka shiru abinka. Innahum mughraquna, lalle halakar da su za a yi gaba ɗaya, ba wanda zai tsira. Sannan fa idza stawaita anta, sannan idan kai ɗin ka daidaita, wa man ma'aka alal fulki, da wanda suke tare akan jirgin ruwa, Kun hau jirgin ruwan, kun hau, kun ruwa ya ɗaga ku sama, ga ku akan jirgin, to wa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kace godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ne tserar da mu daga mutanen da suke azzalimai, ai kafarai. Ina fatan fahimta. Ma'ana duk sanda Allah ya tsere kai daga wani bala'i, to akwai buƙatar ka gode wa Allah madaukakin sarki. Sannan wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka, ka ce ya Allah ka sauke ni a wani masauki wanda yake mai albarka. Wa anta khairul munzilina, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu saukarwa. Yanzu ba mu da ikon mu sauka akan wannan abin sai da mene? Sai da ikonka. A ciki a wata suratul Hud yake cewa jirgin ma za ka tuka shi ka ce bismillah majriha wa mursaha, da sunan Allah gudanuwarta da tsawata yake, ya Allah madaukakin sarki. To amma a da sai aka ce mana wannan shine addu'ar hawa abun hawa. Haka malaman allo suka koya mana, bismillah majriha wa mursaha, wani kawo abun hawa, wannan shine addu'a din. Amma ya tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ake faɗa in hawa abun hawa. Sannan in zaka tafi akwai abin da ake faɗa. Idan ka aka abun hawanka, annabi yake yin kabbara sau uku, ya hamdala sau uku, ya istighfari, sai kuma ɗayi murmushi. Misali alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi zulman katiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min rahmatika innaka ghafurur rahim. Sai annabi sai ɗan murmushi aka haka. Kun fahimta? Haka aka ga sai na Ali yayi shi ma. Sai sabon shi Ali ya ce, Ali, na ga ka hau kai wannan addu'a din, duk sanda mun kawo raƙuminka sai kai wannan addu'a, sai ka kai dariya, kuma ba abin dariya ba. Sai ce haka na ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallama. Kun yi da salaf suke kenan. Kullun salaf so suke ga yaya manzon Allah ke. Ku lura shine in aka tashi lahira aka ce kowa ya bi wanda yake koya mai, wa za ka bi? Ina suka ce za su bi shehunnai? Wani ma cewa wai ko annabi yana da rai, ko da annabi zai zo, ga shehunka ga annabi. A nan a kasafa aka safa, wai idan ka bi annabi to wallahi wai ka halaka, wai sai dai ka bi Shehu din. Wai mukamin ka bai kai ka bi annabi ba. Ka Allah tsino makareci mala. Allah fa cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa qul ya ayyuhan nas inni lakum rasulun mubin. Allah ya ce ya aiko shi ga jama'a ne gaba ɗaya. Bu'istu ila al-aswad ahmar kaza kaza, dukkan mutane Allah ya aiko mu ga wani shine aka ce mai koyi da shi, kuma wa in tadi'uhu tahtadu, shine Allah ya ce idan muka yi masa biya mun shi. Fali hadar ladina yukhalifuna. Amma sai wani ce maka a wai yanzu sai dai ka bi Shehu, shi Shehu ne zai kai ka wajen ƙarya ne, bayan da Allah ya ce haka. Sahabbai wa suka bi? To da manzo Allah ya rasu wa suka bi? Eh, da manzon Allah ya rasu sahabbai wa suka bi? Manzon Allah suka bi, sunnan manzon Allah suka bi. Ina fatan fahimta, dukka haka manzon Allah ake bi. Don haka jama'a, abun da annabi shine abun koyi. Da haka annabi ya zo mana da in kawo abun hawa kai wannan addu'a din in za ka yi tafiya. Kuma kaka ce wai sai tafiyar nan in za ka yi daga nan zuwa Bauchi ko kuma Gombe ko ina ne. A daga nan za ki hau, za ki tafi kasuwar Tudun Wada, za ki tuka mota ki zuwa ABU ko min duk akwai buƙatar ki wannan addu'a din. Tana cikin Sahihul Muslim. Kun fahimta? Sannan idan tafiya za ka yi ka bar gari kuma akwai addu'a da ake fara shi ma, za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa twi anna bu'dah. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inni a'udhuka min wasa'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalib fil mali wal ahl. Wannan shine addu'ar da zaka yi idan ka kama hanya. Yanzu zaki an sa kaya a mota, an shiga an ki din mota, idan kai addu'a hawa abun hawa, sai kuma kai wannan addu'a ta tafiya ce ta kuma. To Malam Albani ya zama babu laifin kai wannan abun, duk da ban san madogarar shi akai ba. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali min fawqi wa a'udhu bi 'azamatika an ubtala Intaha ce. Wannan shine abin da ya zo daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma faɗin bismillah majra mursa, wannan bai tabbata annabi yana faɗin shi in zai tafiya ba. Ko da gashi isharar ga Qur'ani ya zo a haka din, to amma ga abin da annabi zo da shi ya fi dacewa a yi riko da shi. Allah ka samu dace. Na'am, bismillah wala ta'ala ce inna fi zalika al-aya, lalle game da halakar da kafirai da aka yi da wannan jirgi din, lalle akwai ayoyi abin da nuna mana ikon Allah madaukakin sarki. Wa in kunna lamubtalina, ko da yake mun kasance mu masu jaraba al'ummomi ne, muna jaraba al'umma akan mu ga cewa sun yi daidai, ma'ana masu imani a yi masu sakamako mai kyau, kafirai kuma a masu mummunan sakamako. Allah kiyaye. Na'am, je kissa ta biyu.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Na'am.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قوم الذين كفروا وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون وإن أطعتم
ولئن
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Na'am, Allah ce su ma sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, sannan bayan wa'annan sun gabata, ba'dihim yana ishara zuwa ga mutanen annabi Nuhu da aka haka kenan, shine an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, muka samar da wasu jama'a na daban kuma. Qarnan akhir ai jilun jama'atun akhari, wasu mutane daban Allah ya samar da su bayan halakar da mutanen annabi Nuhu. Malai suka ce waɗannan su ne mutanen Adawa, su ne suka biyo bayan annabi Nuhu. Fa arsalna fihim rasulan, sai muka aika ɗan aike a cikin su, minhum, daga cikin su kuma yake, muka aika a cikin su kuma daga cikin su, ɗan cikin gida muka aika. Shi yasa wata sura suke cewa ai mu muna ɗauki ya Salihu ko ya gudu inna lana, abin da suke cewa laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, da muna fatan ka zama kai ne oga shugaba, gashi ka zo da abin da ke saɓani. To suna da sha'awa a kan shi, da haka Allah ya koshi a cikin su ani ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Saƙon shine dai guda ɗaya, a bauta wa Allah, ku bauta Allah, ba ku da an bauta in ba shi ba, ba abu bauta na gaskiya sai in ba shi ba. Afala tattaquna, shin ba za ku yi tsoro ba idan kuka yi shirka abin zai biyo baya? Wa qala al malau, wa'annan dai malau sai suka ce, wa qala al malau min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'il akhirah, wa'annan shugabanni wanda suka kafirce daga cikin jama'arsa kuma suka ƙaryata liqa'il akhirah, wato haɗuwa ta ranar alkiyama, ba sai da ranar alkiyama ba. Wa atrafnahum fil hayatid dunya, muka je da su daɗi a nan rayuwar duniya, suna da manya-manyan motoci, suna da manyan gidaje da kuɗi a account da komai da komai, suna ta holewa. A taraf shine holewa, more rayuwa. Muka je da su daɗin duniya. Sai suka ce mene? Ma hadha illa basharun mislukum, wannan fa da ke wa'azin ba kowa ba ne face mutum irin ku. Ya akulu mimma ta'kuluna minhu, dalilin kasance fitin shine yana ci daga cikin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabuna, sannan kuma yana sha abin sha daga irin abin da kuma kuke sha. Wala in aqatum basharan mithlukum, idan kuka yi sake kuka yi da'a ga mutum irin ku, irin ku, ku bar duk abin da kuke koma kan shi, wallahi innakum idan la khasiruna, lalle kun zama asararru kuwa. In dai mutum ne irin ku a ce shi za ku bi, kun zama asararru. A'idukum annakum idza mittum, yanzu alƙawari yake muku cewa wa idan kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka zama ƙasa, an baje ta babba, kun zama ƙasa, annakum mukhrajuna, Cewa wai ku za a fidda ku kuma a ce ai muku hisabi? Ai wallahi wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Haihata haihata. Gaba.
هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Na'am, suka ce haihata haihata lima tu'aduna, nesa nesa da abin da ake muku alƙawari. Haihata kalma ce ismu fi'il amr, ismu fi'il amr, cewa ku nesa nesa da alƙawarin da ake muku, ma'ana kar ku yadda ku nesa ma da wannan magana din, alƙawarin cewa ku kuma za ta tashe ku, ku nisa da shi. In hiya illa hayatuna duniya, suka ce wannan ba komai ba ne sai rayuwar mu ta duniya, na mutu wa na haya, mu mutu ne mu rayu. To kamar ya mutu mu rayu, suka ce mu mutu mu rayu shine da muna cikin mahaifanmu ba mu da rai sai a rayar da mu, haka ke faruwa. Wasu suka ce ma'ana shine iyaye su mutu ƴaƴa su rayu, iyaye su mutu ƴaƴa su rayu, kawai shine rayuwar duniya. Wa ma nahnu bimab'uthina, sam mu ba za a tashe mu a ce za a mana hisabi ba. In huwa illa rajulun iftara ala allahi kadhiban, shi Annabi Salihu din ko kuma Hudun lalle ba kowa ba ne ba ce mutum ne wanda yawa Allah ƙarya, iftara Allah kaza, ya kirkiri ƙarya jingina Allah madaukakin sarki. Wa ma nahnu lahu bi mu'minina, sam ba za mu imani da shi ba. Gashi mutum sannan kuma yayi Allah ƙarya mu bi shi, kai ka ce gaske suke faɗa. Qala rabbi sanu ma kazzabuna. Da magana ta kai ƙarshe dai sai annabin ya ga cewa ya Allah ka taimake ni saboda ƙaryatan da suka yi. Qala, sai Allah ya ce amma qalilin la yusbihuna nadimina, dan kaɗan ya rage za su waye gari suna cikin nadama. Amma qalilin la yusbihunna nadimina, dan kaɗan ya rage za su waye gari suna cikin mene? Suna cikin nadama. Allah ba mu labari sautar Ahqaf ko suna ta abin da sai mene Allah ya haɗo da hadari, dama sun dai ba samu ruwa ba, ga nan gari gabas ta duhu, hadari malam sun ɗauka hadin ruwa ne. Yawa zai ce ‘yan uwana wannan hadarin na azaba ne, ka ce haza aridun mumtiruna, ta ce wannan hadari ne ruwa za mu sha, ruwan azaba za su sha kuwa. Allah ce mene? Bal huwa masa'ajaltum, abin da kuke gaggawan zuwan shi ne, rihun fiha azabun alim, wata iska ce mai azaba mai raɗaɗi a cikinta, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana rukurgar dukkan wani abu domin ubangijinta. Asbahu la yura illa masakin, da ta sauko sai aka gaba ɗaya ba komai sai gidajen su sun zama wata tittika gaba ɗaya. Asbahu la yura illa masakin kazalika najzil qaumal mujrimin, haka muke sakamako ga mutanen da suke a mujrimai. Ina fatan fahimta. To haka suke Allah ya musu wannan azaba din. Wani lokacin dama Allah zai maka azaba sai ya zo maka da abin da sufar rahama in baka sani ba, dan ya riga hukunci akan ka dan ka ƙara zakewa. Allah ya kyauta. Qala amma qalilun la yusbihuna nadimina, sannu nan kusa dan kadan za su gari suna masu nadama. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai tsawa ta kama su wato da gaskiya ba da zalunci ba. Faja'alnahum gusa'an, muka sanya suka zama tittika. Kun san gusa ko? Irin tarkacen ruwa ɗin nan, ana ruwa da damuna, farko farko damunan nan ruwa ta da gudu, ba ga wata tarkace a ciki haka ba, gutsu gutsu haka ko? To da aka yi masa haka suka zama gutsu gutsu. To kun ga annan wannan ayar Allah ya ce saiha, tsawa ce ta kashe su. A waccan aya kuma da kanta suratul Ahqaf Allah ya ce mene? Rihun, iska ce. Ahqaf kuma aka ce sarsan a cikin kamar ko a batun iqtabat as-sa'atu wa shaqqal qamar, suratul qamar ko? Yau wancan kuma Allah ce rihan sarsara, iska mai gudu mai bin haka.
Ina ba to shi wanda suka ce duka biyun aka haɗa musu, ga tsawa ta mala'iku, sannan ga wannan iska mai gudun masifa, sannan ga ruwan bala'i da Allah ya sauka masa a shiga gaba ɗaya. Wannan sun shiga uku. To har yanzu masu ƙaryata annabawa, masu ƙaryata addinin musulunci, to akwai yiwuwar Allah ya masa wata irin azaba mai kama da haka, duk da Allah ya ɗauke azaba gaba ɗaya irin wanda aka kafari, kamar da mu zo mu ji a kisar Annabi Musa. Daga sanda Allah ya kawo Annabi Musa aka halakar da Fir'auna, to sai Allah ya ɗauke kuma halakar da al'umma gaba ɗaya. Sai Allah ya shar'anta jihadi. Wannan jihadin shi sa kafirai sun fahimce shi da kyau, shi sa ba sa san shi. Su kuma musulmi sun gafala akan jihadi. Har ma akwai musulmi da ba sa son kalmar jihadi ma. Musulmi bai so jan kace gar jihadi, sai ce ba su zama lafiya. Musulmi, Allah shi kyauta. Nan muka yi wa'azi akan interfaith, hanyoyi da ake bi na dabara na raddantar da musulmi da lalata musulmai addini. Muka bayan dalla dalla abin da malamai da aya da hadisi fa. Wai shi wanda malaman su ne ba sa son zama lafiya, kuma sai mun zauna lafiya. Wani zaman lafiya kuke da shi a Najeriya? Ina zaman lafiya da kuke da shi? Wani zaman lafiya? Ina yake zaman lafiya din? Asali abin da muke faɗa shi ne zama lafiya, a yi wa Allah ɗa'a, a kaɗaita shi da bauta, abu manzon Allah sau da ƙafa, shi ne fa zama lafiya jama'a. Shi ke kawo zama lafiya. Yi wa Allah shirka da saɓa Allah, saɓa manzon Allah, shi ke sa Allah ya fushi da mutane, sauka musu da bala'i. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a ma Allah ya shiru. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Ku yi wa'azi, ku faɗi gaskiya, ku ƙi ƙarya, ku yi bayanin ƙarya, ko kuma ku ƙi, Allah ya ku da bala'i. Manyan kirkin ku cin ku ta addu'a a ji shiru. Allah shi kyauta. Don haka wanda suka ja kansu, Allah ya ce fa ja'alnahum gusa'an, muka sa suka zama diddika. Fa bu'dan liqaumin zalimin. Allah ce kai, Allah wadai nesa nesa da mutane suke azzalimai, mutane suke azzalimai masu shirka da saba Allah, Allah nesa da su. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Za mu ja birki sai kuma sai ran Asabar kenan ko? Allah ya sa mu dace. Sai Allah ka burin kenan. Abu da muka ne dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Akwai kuma masu cewa suna neman addu'a da yawa jama'a, kuma haka ne gaskiya. Kuma addu'a in ko Allah na amsa, ana zuwa a ce godiya ce Allah ya amsa. To da Allah a ci gaba sa mutane cikin addu'a ɗin nan. Akwai wata matan daga Kano ta zo cewa ga halin da ke ciki kaza kaza da matsalolinta. Allah kuma muna addu'a Allah ya yi mata wannan damuwa din. Allah ka yi mata damuwa, Allah ka yi mata, ya yi mata damuwa kamar abubuwan ɗauke. Allah ka musanya mata daga wannan damuwa zuwa ga alkhairi da farin ciki. Sannan muna roƙon Allah ka biya mana buƙatun mu dukan mu gaba ɗaya. Allah dukkan muna da buƙatu a wajenka, wasu mun san su muna roƙon ka, wasu ma ba mu san su ba mu roƙe ka ba, amma kai ka san da su, Allah ka biya mana su ya Allah. Dole suke matsaloli ne Allah, wasu mun sani muna faɗa, wasu ba mu sani ba kuma Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka sa aljanna firdausu kuma su zama koma a gare mu ya Allah. Allah ka sa mu cikin aljanna a wannan lokaci ya Allah. Ya Allah, iyaye mu sun mutu maza da mata, Allah ka gafarta musu. Kakanninmu su ma Allah ka gafarta musu. Malamanmu da malaman malamanmu da ƴan uwanmu da abokan arzikinmu ya Allah, Allah ya suka mutu, Allah duka gafarta musu. Allah ka haskaka kabarin su ya Allah. Allah ka haskaka kabarin su, ka yalwata musu kabarin su ya Allah. Dukkan al'umma musulmi suka mutu tun zaman Annabi Adam har zuwa yau, Allah mun addu'a gare ka, Allah ka gafarta musu. Allah ka haska kabarin su, Allah ka haskaka, buɗa musu a cikin kabarin su ya Allah. Masu buƙata aure, Allah ka ba su aure. Waɗanda suke da shi, Allah ka zauna su lafiya. Allah ka buɗa mana, Allah ka buɗa mana. Allahumma kafina bi halalika an haramika wa aghna bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, masoya masu kawo agaji da taimakon addini ya Allah, da taimakon mutane, Allah ka taimaka masu ma. Duk wanda burin shi ko yana yi ko kuma da burin taimakon al'ummar nan, Allah ka taimake shi ya Allah. Wanda nufin su cutar da al'ummar nan, Allah ga kanka ga su ya Allah. Allah ka mana maganin su. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغنى بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغنى بفضلك عمن سواك.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.